To jama'a, na kawo muku labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta harbo fighter jet F-35 na ƙasar America a Kuwait. To labarin ba haka yake ba. Gwamnatin Kuwait ta fito ta tabbatar da cewa ita ce ta harbo jiragen America na yaƙi har ƙwaya uku, fighter jet har ƙwaya uku, wanda ta ce ta yi shi a bisa mistake ne, tana tunanin cewa Iran ce ta kawo musu hari. Amma kun yarda da wannan labarin? Guda uku ta harbo, kuma ta harbo su a angoyi tsakiyar mutane, ya yi banna sosai fiye da kuke tunani. Amma kun yarda da wannan labarin ko ba ku yarda ba? Yanzu dai gwamnatin Kuwait ta fito ta tabbatar da cewa a kuskure ta harbo jiragen ƙasar American su fighter jet har ƙwaya uku a yau yau ɗin nan fa, da safiya, daga safe zuwa yanzu, ƙwaya uku, wanda wani ga direban jirgin guda biyu sun mutu, kuma guda ɗaya escape, gashi nan kun ga yana sauka. Wanda mu a tunaninmu tun kafin su fice daga cikin Kuwait ɗin ne Jamhuriyar Musulunci take harbo su, amma kuma sai muka yi tunani, sai ita gwamnatin Kuwait ɗin ta fito ta tabbatar da cewa ita ce take harbowa. Kuna tunanin cewa gwamnatin Kuwait za ta yi mistake ɗin harbo a jirgin America ta ce kuma mistake ne, ko kuma makaman Iran ne suka harbo wannan jirgin a cikin Kuwait kafin ya fita? Ku sa mana a ƙasan comment da Allah. Kuma ka fito munafiki, ‘'ya'yan munafukai, tankwali mai katon kai. To nazarin ka bai bada daidai ba, ka je ka sake nazari, dan mahaukaciya wawa. Duk dai da za ku yi kulaftawa Jamhuriyar Musulunci shari'a, muna nan muna kallon ku. Kun ja baki kun yi shiru, kun rasa yadda za ku yi, saboda kun ga al'umma sun fara ganewa, shine hada cewa wai da Musulunci take yaƙi. In ji waye gaya maka? In ji waye gaya maka? Wannan nazarin naka da wannan hasashen naka, dan mahaukaciya, sa'a ma kai azumi ake yi. Na rantse da girman Allah da ka gane kuranka. Awwal kwalu mai katan kai, kuna cikin gida kuna zuwa daga kun sha ruwa za ku zo ku yi ta mutane hasashen ƙarya, hasashen munafurci. To dan ganiyar ka, barin baka labari, barin baka misali. Ka ce wai me yasa bata kai hari American din ba, ko kuma me yasa ta kai hari ƙasashen Larabawa? To idan baka sani ba, shine harin da ake cewa tsakanin Nijar da Najeriya da an yi shi, wanda za a yi shi da yawun Faransa, kana tunanin cewa idan Nijar ta tashi mai da martani, Faransa za ta kai hari? Faransa za ta kai hari ko kuma Najeriya za ta kawo hari? Da wannan rikicin ya faru tsakanin Najeriya da Nijar, na rantsa da girman Allah, da Nijar ba inda za ta fara dugurgudawa, in ma kana wani magana, ba inda za ta fara yin raga-raga da shi irin Najeriya da kuma duk wasu ƙasashen da suke zagaye da ita. In dai Faransa da su ta yi amfani wajen yakan Nijar, sai ta gama tukun. Kana nufin shikenan sai a zo a dinga yakar Iran, ita kuma Iran ta dinga yakar America, ko kuma ta dinga yakar America? Kuma sannan ga makotanta nan sun zagaye ta ga baki ɗaya da hannun America kuma da hannun Faransa suna yakarta. Shikenan ga na kusa kusa nan. Kana nufin cewa idan ka taba ganin an kai wa makiyi na nisa hari ba tare da an gama da na kusa ba? Ka san illan na kusa kuwa? Ai ko kiyayya za ka yi da mutum, ko maki ne, aka ce maki na jikinka ya fi maka illa, ba wai na nisa ba, saboda nisa daman ka san yadda yake, kuma ba za ka bari ya ƙaraso kusa da kai ba. Amma na jikinka ba, wanda ya san sirrinka, mahaukaci kawai. To me yasa suka ba American din? Me yasa suka ba American din? Kuma me yasa suke daure ƙasar Yahudawan gindin a matsayin su da ba musulmai ba, makiya addinin Musulunci, ba ma addinin mu ɗaya da su ba, ba ma yare ɗaya ba? Me yasa suka ba su din? Ai na rantsa da girman Allah, Jamhuriyar Musulunci duk ƙasar da ta bada haɗin kai, ki fara yin rugurugu da ita. Idan kika fara yin rugurugu da ita, sannan kuma ki je ki samu uwa uba din. Eh, ai kai kun yi sa. Ai na rantsa da Allah, da a lokacin rikicin Najeriya da Niger, da Najeriya ta kai wa Niger hari, na rantsa da Allah Niger ba za ta tunkari Faransa ba, sai ta fara gamawa da Najeriya. Duk da kirarin kuna da yawa, kuna da ƙarfi, ai ga yawan nan kuma ga ƙarfin nan, amma ga ƙasa ƙwaya ɗaya nan ta gagare su gaba ɗaya, da gargaza su take yi. Iran, ki gama dugurgudawa da makiya na kusa, sannan ki koma na nisa. Ka taba ganin kayi nasara da babban makiyi ga ƙananan makiya? Me yasa ake turo ƙananan sojoji kafin a kai ga manyan? Me yasa ake barin boss? Ka ta ai daga zaran ka ji an ce an kai wa boss hari, to an gama da basawa. Sai fa an fara gamawa da basawa sannan a kai wa boss ɗin hari. Kana wani magana cewa me yasa bata yaki ƙasar Isra'ila? Ka je ka duba ƙasar mamaya, ka ga irin bama baman da take ana kirarin yanzu ma babu ita. Sannan kuma ka je ka duba makotanta ya suke. Banza, munafikin. Duk abin da za ku yi, na rantsa da Allah gaskiyar nan sai ta fito. Shikenan kawai sai ta zauna ta kiyakar masu yakarta, saboda addinin mu ɗaya, musuluncin mu ɗaya, sai ta kiyaka su. Kuma idan suka samu dama su kai ta ƙasa su kashe ta, shikenan. Saboda ni? Saboda ai addinin mu ɗaya, bai kamata mu yaƙe su ba. An yaƙin Falastin ya raba komai. Ina so mutane ku dinga aunawa da yaƙin Falastin. Wa'annan mutanen da a ce musulmai ne na gari, da a ce kuma addinin musulunci su ne a ransu, ga fa Falastin fa.
Yaran su ɗaya, kabilar su ɗaya, kamannin su ɗaya, kai aqidar su ma ɗaya, amma haka suna kallon arna kafirai suka zo suka dinga ragwargwaza jarirai, suka ragwargwaza manya, suka dinga watsa benaye a gaban idon su har sai da aka gama da ita. Ita kuma da yake mahaukaciya ce, sai ta tsaya ko sai ta tsaya saboda yan uwanmu ne musulmai. Mahaukaci, wawa, daƙiƙi kawai. Ka je da Allah ƙara dogon tunani.
Watakan America ta fara ganin nakasu. America military base ɗinsu sun ƙare, an riga an rugurgura su, ba sa active yanzu. Ba an riga an kacaccala su yanzu. San ta rubuta letter ma ƙasan UK, watan Ingila kenan. Doi ta taimaka mata ta bata military base ɗinta domin ta yi amfani da shi, saboda ita nata military base ɗin an riga an yi rugurgura su gaba ɗaya a yankin Middle East. Watan Iran ta riga ta lalata military base ɗin ƙasan America wanda yake Middle East gaba ɗaya. Kenan ta nemi taimakon ƙasan Ingila da ta taimaka mata ta bata military base ɗinta domin ta yi amfani da shi a wannan yankin. Kuma Prime Minister na ƙasar Ingila watan ya fito ya ayyana yau da safen nan cewa sun yi accepting ɗin wannan request ɗin da ƙasar America, wato roƙon da ƙasar America ta yi a kansu da su taimaka mata da wannan military base ɗin. Wai ku ji mutanen nan ma fa, abubuwan su ma fa akwai renin wayo, akwai abin dariya a ciki. Watan Prime Minister ƙasar Ingila ya fito ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Iran ta yi akan ƙasashen Larabawa yau kenan. Amma bai fito ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar America suka yi akan ƙasar Iran ba. Me yasa bai yi condemning ɗin wancan ba, amma ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Iran take yi? Wannan ya fito ya tabbatar da cewa shi ma yanzu Ingila ta shiga cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Military base ɗinta yanzu za a yi amfani da su wurin farmakan ƙasan Iran. Za su tabbatar da cewa sai sun lalata inda Iran take da wannan missile ɗin nata inda take ajiyar makaman tafiya, wata kan rumbun makaman ƙasan Iran za su tabbatar da cewa sun lalata shi, sun rurusa shi. Shine kawai hanyar da zai kawo daidai da za a dakatar da Iran game da hararen da take akan yankin Middle East kenan. Abin da ƙasan British suka faɗa kenan, wai za su taimaka ma mutanen su na British, mutanen su na Ingila wanda suke yankin Middle East a hararen da Iran ta kai ta hallaka 'yan ƙasan British da yawa, 'yan ƙasashen Ingila, inda yake akwai bus bus wanda na ƙasan British ne, wannan Iran ta kai hari kansu kuma ta lalata su kuma sun mutu. Ya lissafo wurare da dama inda 'yan ƙasan British suke zaune, watan mutanen Ingila, kuma Iran ta kai hari hare-hare wannan wurin kuma an kashe 'yan ƙasansu. Yace dole ya zo shi ma yanzu ya shigo domin ya kare 'yan ƙasansa, kuma ya ansa roƙon da ƙasan Amerika ta yi. Don haka yanzu ya zaka yau da safen nan ƙasar Ingila ita ma ta shiga wannan yaƙin tsamo-tsamo. Shi yasa na ce mutanen Ingila kuma kun shirya ma wannan yaƙin? Mutanen Ingila, kun shirya ko ba ku shirya ba? To in ma ba ku shirya ba, Prime Minister ɗinku ya sa ku a cikin wannan yaƙin. Kuma ku saurara hare-haren ƙasan Iran a wannan lokacin suna nan za su sauka a kanku. Da kuna gefe kuna kallo babu ku, yanzu kuma kun shiga ciki.